واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke na Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah, Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da muwa subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar muna masu farawa da roƙon Allah da ƙasƙantar da kai da bara zuwa gare shi ya mana baiwa da yin karatu daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara roƙon Allah da mafi yansa na Alhayyu Alqayyum da ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarmu. Kuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya, muna roƙon Allah ya sauwaƙa mana. Waɗanda ba su da abin da za su ci, a sauwaƙe musu. Waɗanda suke fama da kuɗin magani ko kuɗin makarantar 'ya'ya ko wajen zama ko abin da ya kama da wannan, muna roƙon Allah ya magance mana gaba ɗaya. Wuraren da ake fama da ƙalubale na rashin tsaro, musamman jihohinmu na Northwest, abin da ya shafi Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna da abin da ya kama da haka, muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda alhakin abu ke, Allah ta'ala ya ba su ikon yin ƙoƙari da ƙara ƙaimi don ganin an kawo ƙarshen. Muna jajantawa zuwa ga 'yan uwanmu da ke jihar Borno da kuma Yobe, ruwa da aka samu a kwanakin nan, da dukkan wata jiha ma da ba mu ji labari ba. Allah ya sa kafara ne na zunubai. Abin da aka rasa na dukiya ko na rai ko abu, rahama ga ran, dukiyar kuma Allah ta'ala ya canja da mafi alkhairi. Jihar Yobe kamar a garin Mafa, muna roƙon Allah ta'ala ya musu rahama a matsayin shahidai. Waɗanda suke ta da ƙayar baya a ko'ina suke, Allah ya shirye. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ta'ala ya kai fitina da musifa da bala'i ya kare a kan, ya amintar da bayinsa na ƙwarai, ya kuma ba su kariya a duk inda su. Masu imani Allah yakan jarrabe su kamar yadda yake a Bakara aya ta 105, 156, 157. Dukkan jarrabawa da Allah zai yi masu imani a Najeriya ko a wata ƙasa, Allah ya mana baiwa da cin irin wannan jarrabawa ɗin. Amintar da mu, Allah ta'ala ya azurta mu ya kuma wadatar da kowa bisa ga abin Allah shi samu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 32, haka ne ko? Yau za mu tashi akan darasi na 32 a littafin Hisnul Muslim. Yau muna watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1440 da nawa ga wata? 5 ga wata. Wannan Murtaba ne? Kai shekara nawa? Shekara 17. Shekara 17 rabona da shi, amma dai sai dai gemunka ya karu. Eh, gemunka ya karu don na ina ganin fiskar na tuna. Kuma don daman nutsatsai ne, ka san nutsuwa akwai ta addini, akwai ta halitta. Biyu Allah ya hada masa da ta halitta da kuma ta addini din zuwa duniya da lahira.
Za mu tashi a darasi na 32 a cikin Rabi'ul yau 5 ga watan Rabi'ul Awwal insha Allah. A daidai na za mu tashi a babi na 90 da ok ba safar, babi da ke magana akan addu'a ta tafiya, irin addu'a ya dace ya karanta, saboda addini yana yawan magana akan tafiya. Addinin Musulunci, aikin hajji ba a yin sa sai da rukunan Musulunci. Neman abinci mafiya yawan irin zamaninnuka, ko da a garin Makka kake sai ka yi tafiya ka yi mai kai aikin hajji, saboda akwai kwanakin da za a yi shigo Makka a ɗauki niyya a tafi Mina, daga Mina, daga Arfa a dawo Muzdalifa, duka tafiya ne. So shi sa addini yakan ba wa tafiya muhimmanci. Alaƙan tafiya da addini na farko rukunan Musulunci kamar aikin hajji. Akwai ke na kyawawan ɗabi'u kamar sadar da zumunci ana yi da tafiya, zuwa gaida mara ana yi da tafiya, ana iya yin tafiya mai tsawo don a ziyarci masallatai masu alfarma irin haramin Makka, masallacin fiyayyen halitta a garin Madina, Masjidul Aqsa, duka wannan kaga nau'i ne na tafiya. Ana tafiya don zuwa neman magani, ana yin tafiya don tijara wato kasuwanci, za a je neman abinci, duka ana tafiye-tafiye kala-kala. Wannan yasa addini ya ba wa tafiya ihtimami, kuma ayoyi da dama Allah ta'ala yakan kira tafiya a Ƙur'ani. Misali, wa zai ban ƙwaya ɗaya? As-safar, as-safar. Ala safarin falam tajidu wa in kuntum ala safarin falam tajidu ma'an bashi bashi falam tajidu katiban farihanin maqbuda. Ma yana nufin Bakara aya ta 283, shi yasa nace ku bashi Ma'ida. Shi kuma Bakar yake nema, kuma bana so ka canja masa inda yake neman ne. A wurare guda 10, bakwai ke da alaka da tafiya, uku da wani abu wanda yake ba tafiya ba. Akalla guda bakwai za ka ga akwai guda uku a daga ciki, amma ba ta farko ba ne, kuma sai ka ba mu ta ƙarshen. Wace ce ta farko? Ala safarin aw ja'a min al-ghada in kuntum marda aw ala safar wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa idda wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Aya ta 184. Sai wace ta saura a Bakara ɗaya? Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan falyasum wa man kana maridan ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa la yuridu bikum al-usra. Aya ta nawa zai zama? A'a, ban ka rage 100, da rage 100. Yawwa, to in ka rage 100 ya zama 185. Waɗannan su uku ne a Bakara. Akwai ɗaya a Nisa'i. Nawa? Akwai ɗaya a Ma'ida. Akwai ɗaya a Kafi. Asali akan tafiya. Wannan su ne guda bakwai. Na Bakara ta farko ta ƙarshe. Wace aya a Kafi, Ustaz Isa? Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad hadha nasaba. Aya ta nawa? Aya ta 60. Aya ta 62. Allah ya maka albarka. Ita ce ta ƙarshe, wanda kuma ba tafiyar take nufi ba kana.
Sun zama guda 10, amma tafiya guda bakwai ɗin nan su ake magana. Malam, mu yi karatu da
دعاء السفر. الله أكبر، الله أكبر، سبحان لنا هذا وما كنا له مقرنين. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا وقنا بعده. اللهم أنت الصاحب الخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ وعثاء السفر وكآبة سوء المنقلب في المال والأهل. قالهن وزاد فيهن: آيبون عابدون لربنا حامدون.
Du'a safar.
الله أكبر.
Allah.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
سبحان الذي سخر لنا هذا.
أنا الذي سخر لنا هذا.
وما كنا له مقرنين.
وما كنا له مقرنين.
اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا التقوى.
اللهم إنا نسألك سفرنا هذا البر والتقوى.
ومن
ومن العمل ما ترضى.
اللهم هون علينا سفرنا هذا.
اللهم هون علينا سفرنا هذا.
واطو عنا بعده.
واطو عنا بعده.
اللهم أنت الصاحب في السفر.
اللهم أنت الصاحب في السفر.
والخليفة في الأهل.
والخليفة في الأهل.
اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر.
اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر.
وكآبة
وكآبة المنظر.
وسوء المنقلب.
وسوء المنقلب.
في المال والأهل.
في المال والأهل.
وإذا رجع.
إذا رجع.
قالهن وزاد فيهن.
قالهن وزاد في.
آيبون تائبون.
آيبون تائبون.
عابدون لربنا حامدون.
عابدون لربنا حامدون. Du'a'u safar, addu'a tafiya. Wannan hadisi yana da matuƙar muhimmanci ya zama duk lokacin da mun karanta. Babi da muka tsaya a kansa sati da ya gabata shine du'a'ur rukub, lokacin hawa kan dabba ko keke ko mashin ko sama. Ita kuma wannan lokacin da aka fara motsawa za a tafi sai a karanta kamar yadda aran ma Ustaz ya karanta mana. Wanda ke cikin halin shiga cikin jarrabawa da yake neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da addininsa, a imaninsa, a rayuwarsa, wahalan da ke ciki Allah ya sauwaƙe. Hadithin asali riwaya ne na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, iya cikin sahihu na 1342. Mutum zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma ne, Allah mai girma ne, Allah mai girma ne. Sakhara lana hadha, mun gode wa Allah da ya sauwaƙe mana wannan da.
Da zai rage mana wahalan tafiya. Wa ma kunna lahu muqrinin. Cewan Allah ba da ba mu da iko akan abun hawa. Saboda in dabba ne, in ta ki ƙarfinka, da jaki da raƙumi da doki, wallahi al'azim muna hawa, Allah ya sawwake. In suka ƙi motsawa, duk cikinmu ba mai ƙarfin da zai iya sa su motsa. Mashin ko keke ko jirgi ko mota, sawwakewa ta Allah ne. Kana lafiya kalau, ka zo ka sa ki ka tare ki tashi. In ka ga ya tashi, Allah ne ya sawwake. Dama sai kuma ya jarrabe ka ma ka shiga ya tashin, ka ce ya tsaya, ya ki tsayawa, ko burki ya balle, kuma ka yi duk dabarin tsaya ya ki tsayawa. In ba gadon asibiti. So ke sa sarrafa abin hawa kullum ce ko na'ura ce da aka kera, mu gane cewa sahalewa ne na Allah. Manta cewa abin hawar ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah ta'ala ya mana wannan dama. Wa ma kunna lahu muqrin, ba mu kasance masu iko a kai ba, ba don Allah ya rabbina lamunqalibun, lalle mu ɗin nan zuwa ga mahaliccinmu. Wannan kuma yake bayyana mana a duk wata ni'ima ta duniya da Allah ya mana, mu riƙa tuna kuma akan wannan ni'ima da duk wata ni'ima ma da ba ita ba. Wannan ɓangaren ƙarshen aya ta 13 da kuma ta 14. Sai Allah, inna lalle mu nas'aluka, muna roƙonka, hadha, a cikin wannan tafiyan namu, albirra, nagarta, wattaqwa, da kuma cikakkiyar. In aka kira albir ba a kira takawa ba, to takawar tana shiga cikin albir. Kira albir ba kuma albir na shiga cikin takawa. In aka kira su daban-daban, ma'anar ƙashin kansa. Misali inda za su ɗauki ma'ana daban-daban ko kuma shiga cikin da Allah ke cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal birra man amana billahi, har zuwa ƙarshen aya. Aya ta nawa? 177. Inda suke shiga cikin juna, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa buyuta min zuhuriha walakinnal birra man ittaqa. Kaga walakinnal birra man ittaqa, kamar yadda yake Bakara aya ta 180 da ma ƙara 190 dan ma'anan ya fito. So da haka, don haka in aka ce albir shine nagarta, dukkan abin da ake cewa nagarta, karin maganan da Bahaushe ke cewa wai nagari na kowa, mugu sai mai shi. Ai nagarta ne ta sa nagari ya zama na kowa. So ita nagarta a ko mafhum attaqwa kuma sai zama cikakki Allah, yi na yi bari na bari. Yawan biyayyarka ga yi na yi ne level ɗin imaninka da takawarka. Wanda ya fi ni imani da takawa ya fi ni nisantan sabon Allah. Wanda na fi shi bin Allah, na fi shi bin Allah, na fi shi nisantan sabon Allah. So ƙoƙarinka na biyayya da nisan shi yake nuna level ɗin takawarka ga Allah subhanahu wa ta'ala. A halin tafiya, saboda jama'a da yawa sukan canja hali idan sun bar garin da aka san su, ba su da sanuwa sosai, ba su da popularity ko wanda ba celebrities ba ko abin da ya kama da haka. Wani idan ya bar garinsa ya zo ko garin Abuja ko Kaduna, sai ya zama ɗan duniya. A can yake ɗanɗana alade, a can yake ɗanɗana a can yake neman matan banza, don yana gaba wanda ya san shi. Shi yasa ba mai imani ga a halin tafiya kamar mutumin da ya je inda ba wanda ya san shi kuma bai canja ba, kuma bai canja ba. To wanda yake baka wani cewa level ka riga na imaninka da Allah. Shi yasa tafiya takan zo da jarrabawa da dama. Ka fita daga idan inda aka san ka, ba mai ganin ka, to abin da kawai saura shine tsoron ka ga Allah, ka ga Allah shi zai sa ka yi mai ka yi taka tsantsan duk inda kake. Wa minal Ya Allah, muna roƙonka ka mana baiwa da aiki wanda ka yarda da shi. Aiki muna gida ko mun yi tafiya, Allah ka datar da mu da aikin da kake so. Kaga Allahumma hawwin alaina safarana hadha, wannan tafiyar tamu da muke ciki, watwi anna bu'uda, rage mana nisansa, ka sawwaƙe mana me rage mana nisansa. Wato waɗanda suka yi tafiya shekara 100, 200, 300, 1000, dubu da 'yan kai, zamanin sa tabi'in, alqurun almufaddala, da ma zamanin kakanninmu da kakannin, wallahi su suke gane irin waɗannan nasosin. Amma a yanzu da Allah ya mana musamman na mota da jirgin sama, an rage wahalan tafiya kashi 95 cikin 100. A cikin mota ruwan sama na tafiya cikin jeji, kawai ruwa sai ya sauko. Ruwa a yi awa 10 ana kansu yake karewa, ba inda za a shiga a huta. A cikin jejin nan babu abinci, ganye suke tafiya. In guzuri ne ya kare, suna cikin jejin nan su ci karo da namun daji. Wani ma ya shiga wani gari a kama shi a sa shi a gidan prison, a gidan yari a kulle shi. Mutum kuma tafiya yake da kafa kai, in ka hada da ibadar kusan 4,500 da kafa mutum zai je kuma ya dawo kilomita 9,000, wanda ko a lokacin da ake zuwa da mota daga Borno a ƙetare a shiga Dan, a ajiye mota a shiga Mediterranean, sorry, a shiga Red Sea, yakan ɗauki kwana 10 da mota ma. Kuma tafiya ake wani lokaci na awa 20, amma sai an yi kwana 10 ake isa. Aka fa da Allah ya sauwaƙe, sai ka shiga jirgi a yi tafiya da kai. In ka isa sai ka ji kai ba pilot ɗin jirgin ba, kai baka daga cikin crew na jirgin, ko ruwa zaune a wurin kaman basarake, kana son ruwa a kawo maka, a kawo abinci a baka, tsanani ka shiga banɗaki, sallar ma in ta kama ka ta farilla a zaune kake yin ta a wani halin. Amma kuma ba haka ba ne? Wanda yake bayyana mana duk kuɗin kaɗan muka samu, amma yaya muke kariya da ita? Yau a tuka ka da mota daga nan ka Maiduguri ko a kai ka Gombe, ka ji irin hanyoyinmu, ka wuce ta Plateau da sauransu, ka ga yadda ka isa kaɗai a fa mota kake. To ya wanda yake tafiya da kafa a jeji? Gashi wul haka kake wuce shi gaba ɗaya, kuma yana tafiya. Shi yasa fiyayyen ya bayyana daman tafiya cewa qit'atun min al'azab ne. Ita tafiya wani yanki, duk yadda aka sawwaka da waɗannan ƙere-ƙeren na jirgi da mota, yanzu in kai sai ka ji burbuɗin wahala. Kuma ka tambayi kanka da Allah tsakaninka da don ka yi appreciating ƙoƙarin sahabbai da sauran magabata da ke zuwa haji da ƙafa, da suke tashi daga Najeriya su tafi Morocco, Algeria da makamantansu da kasuwanci. Ka tambayi kanka da Allah, da ƙafa kilomita nawa ka taɓa ci? Ba sai ka gaya ba, tun da kake kilomita nawa da ƙafa? 100, 100, 50, 30, tambayi kanka. Na biyu, ka ƙara ce ka tafiya ka taɓa yi kafi kowanne shan wahala. Wani fa inda ya sha, wani kuma ya je shi jirgi an yi cancelling flight ko kuma ya missing flight ɗinsa. Biyun a canja schedule ko a tafi da shi ne wahala, ko ya je ya yi transit na kwana 4 shi ne fa wahala. Yayi wanda yake tafiya da kafa? Yasa iya da kyau mu riƙa karanta tafiye-tafiye na magabata, za mu yi appreciating suka yi da kuma iso da addinin da suka yi. Lokacin da fiyayyen halitta fa ya ce bai ku iso da addini zuwa ga 'yan baya, akwai sahabban da Afirka suka rasu. Akwai wanda har Kanem Borno ya shigo a bisa ga tarihi, kamar Uqbatu bin Nafi radiyallahu anhu, har Kanem Borno ya zo da kafa tun daga can, da kafa ya taho kawai don ya isar da mai isar da saƙon addini.
Amma mu a yanzu addinin ma ya samu, daga ma birane mu riƙa zuwa ƙauye karantarwa ya gagara. Kowa birni yake so. Duk wanda ya je Misira dawo, in ma yana local government sai da cikin state capital sai ya zauna. Saboda me? Saboda nan an fi rayuwa. Ba wanda ke sha'awan ya ma koma ƙauye ya karantar. Birni addinin ya ƙare, ƙauye suna can, ko ƙawa'idi wani ƙauyen babu wanda ya iya. Idan ka je ka iya arba'una Usman dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ne ya dawo. Shi haƙuri don hidimar addini mu iya rayuwa a ko'ina. A ko wani tarihi na tafiya ka taɓa karantawa ya baka sha'awa? Ko a Najeriya, a ko'ina, na tafiya. Ka karanta tafiye-tafiyen Shehu Usman dan Fodiyo? Ba a karanta ba ko? Daga cikin abin da yake na tafiya da zan iya tunawa mai darussa da yawa, Dan Fodiyo akwai darussa ga mu da muke Najeriya. Is good mu karanta tafiye-tafiyen da ya daga ya kai shi. In kuma a duniyance ne, duniya ta ilimi, ina tuna tafiya na Ibnu Batuta, wani magabaci ne sunansa Abu Abdullah Muhammad Ibnu Batuta. Asali ɗan ƙasar Al-Maghrib ne, wato Morocco a yanzu. Ya yi tafiya zai je aikin haji, sai fantsama duniya. Sanda ya tafiya Allah ya kai kilomita 117,000. 117,000. A matsayin dai travelers ko kuma explorers, ana ga kusan a duniya a magabata ba wanda aka rubuta tarihin tafiyarsa irin wannan. 117,000, daga nan fa ka je ka Jidda ko ka je Maka bai wuce 4,500 ba. 4,000, amma shi san da ya 117,000. Amma daga nan har ka je biyar ne tsanani in ya gama yawa, amma ya yi 117,000. A tafiyar da ya yi ya shiga ƙasashe aƙalla sun kai guda 40 a yanzu, saboda da wancan lokacin zuwa yanzu abubuwa sun canja. Don an haife shi ne a Giri 304, ya fita tafiyar a shekara ta 1300 da zuwa haihuwarsa zuwa yanzu za ka samu shekara 720 daidai. Shekara 720 aihu zuwa fitansa, kuma sai ka rage shekara 21 a ciki, saboda yana da ɗan ƙasar Morocco ne, wani gari da ake ce masa Tangier. Tangier shine Spain. Spain shine Andalus a wancan karon. So daga Tangier zuwa Spain kawai ƙetare ɗan wani ziri ne, wanda zirin shine mahaɗan Mediterranean da kuma Atlantic Ocean. To a nan suka haɗu. To a nan garin a nan ya tashi da niyan zai je aikin hajji ne at the age of 21. Sai ya fara tafiya, gidan mai ne kuma alkalai a garin. Ya tashi ya shiga, kuma duk ƙasar da ya shiga zai shiga gari huɗu. Ya tashi daga Morocco ya shiga Algeria, ya ziyarci, ya wuce Tunisia, ya ziyarci garuruwa da yawa, ya wuce Libya, ya ziyarci garuruwa da yawa, ya zo Egypt, Misira kenan a wancan lokacin, ya ziyarci garuruwan da ya shafi irin Alexandria da Cairo da makamantansu. Ya ƙetare ya shiga Palestine, ya shiga Isra'ila a yanzu, ya shiga Syria a yanzu, ya shiga Jordan a yanzu. Ya ƙetare ya je aikin haji, ya je shi Makka, ya je Madina. Ya kammala ya ƙetare ya tafi Yaman. Daga Yaman ya shiga Oman, ya dawo ya shiga ba ya juyo ya sake fita ya tafi ya shiga Iran, shiga Iraq a yanzu, ina faɗan sunayen yanzu ne, akwai sunaye na da. Ya shiga cikin kenan Istanbul, ya shiga ɓangaren Europe, Biladul Andalus inda suke makwabta yanzu Spain, ga irin Malaga, su Cordoba, su Granada, irin su Cadiz. Ya ƙetare ya shiga Europe ɓangaren Russia a yanzu, irin garuruwan Uzbek, Tajikistan, Dagestan ɗin nan duka ya zaga su. Ya ƙetare can Asia, ya shiga China, ya shiga India, ya shiga Bangladesh, ya shiga Sri Lanka, ya shiga Maldives. In ban da ƙetare ruwa, kusan a tarihi babu inda yake shiga wani abun hawa.
Shekara 29 yana yawo a duniya, yana ta zagawa, yana ga garuruwa da musulmai don inda zai samu dama ya yi ibada na sallah da makamantansu. To amma ƙasashen da ya shiga sun kai guda 40, a wani wuri 44 zaga a duniya. Inda ya yaba a yawon da ya yaba irin Damascus wancan zamanin dinasa, inda akwai aljannar duniya da zai ce Damascus ne. Ya yaba Alexandria a Egypt a yanzu saboda ewa da kuma ci gaba na habara, wato advancement da suke da shi. Girman gari, ya yaba irin Beijing a China, ya ce ya ga girman gari da ya tsoro da ya je China. Ya yi mamakin fara garin zuwa ƙarshensa, don tun a wancan lokacin suna da yawa a duniya. So da ya dawo shine ya rubuta littafi ana kiransa Arrihila a yanzu. Arrihila, wato Dirihila, akwai ɗan samarinsa ko da online ana iya samu da Turanci, Dijani na Ibnu Batuta, amma da Turanci sukan ce Ibnu Batuta da T maimakon ta, amma asalin littafin da Larabci ne, sunansa Tuhfatun Nazar fi Ghara'ibil Amsar wa Ajaibil Asfar. Shine asalin sunan da ya saka, Tuhfatun Nazar fi Ghara'ibil Amsar wa Ajaibil Asfar, wato kaman kyauta ta musamman ga mai son ya zama kaman ya yi bincike ko ya yi contemplating akan gara'ib na garuruwa, birane, wato irin uniqueness na kowane gari da ci gabansa da kuma abin mamaki na tafiye-tafiye. Sai ya rubuta littafin. To ya yi tafiyan kilomita 117,000. Amma ka kiyaye, daga nan fa ka je Saudiya 4,100 gaba ɗayansa. Har Afirka ya shigo, nan Nijar, ya shiga Mali lokacin empire, lokacin Mansa Suleiman, ba Mansa Musa, Mansa Suleiman. Ya shiga Mauritania, ya shiga East Africa, ya shiga Kenya, ya shiga Somalia, ya shiga Tanzania. Waɗannan garuruwan duka ya shige su. So ya shiga West Africa, ya shiga East Africa, ya shiga North Africa, amma dai a Najeriya ba. Amma makwabtanmu Nijar ya je wajensu. Ya shiga Nijar amma bai shigo Najeriya ba. So wannan shine. Bayansa an samu wanda ya tafi, akwai wani Zheng He. Zheng He shi ma asali musulmi ne ɗan ƙasar China. Bayan Ibnu Batuta da shekara kamar 100 yayi, shi kuma ya tafiyan kilomita 50,000 ne. Sai kuma Marco Polo. Marco Polo ya yi tafiyan kilomita 24,000. In ka kula, to dubu wanda ya 117,000. To mu yanzu kilomita 1,000 ma wa ya taɓa ci da kafa? Ka tashi daga Maiduguri ka je Lagos, in ka yi wannan ba kai kashi 1 cikin ɗarin abin da Ibn Batuta ya ba. Allah shi samu wanye lafiya. Saura shekara 10 ya dawo, babansa ya rasu. Bayan watanni zai iso gida, mamansa ta rasu. Allahumma anta sahibu fi safar, ya Allah kai ne ma'abocinmu a cikin tafiya. Abokanta shine muna roƙon ma'iyya khassa, Allah ya taimake mu a halin tafiya. Wal khalifatu fil ahl, ya Allah kai ne khalifan mu a cikin wannan akan iyalanmu bayan mun yi tafiya, kai kake kula da iyalanmu. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ni ina neman tsarinka min wa'atha'is safar, daga mushaqqa na tafiya, wato wahalhalun tafiya, wa ka'abatil manzar, da kuma mummunan gani idan na dawo. Irin ka yi tafiya ka dawo ya zama duk an jajjeme ka, baka da kyan gani. To Allah ka kare ni da wahalhalun tafiya da idan na dawo ma da kyar za a gane ni. Wasu'il munqalab, kuma Allah ka kare ni da mummunan makoma a cikin dukiya wal ahl da iyalai. A wannan lokacin tafiya sai ya faɗa. Wa idza raja'a, idan ya dawo a tafiya kuma ya kusa isowa gida, qala hunna, sai ya ƙara, sai ya faɗi waɗannan kalmomin bayan gaba ɗaya. Wa zada fihinna, sai ya ƙara da cewa ayibuna, muna masu dawowa, ta'ibuna, muna masu tuba ga Allah, abiduna, muna masu bauta ga Allah, lirabbina, ga mahaliccinmu, kuma hamiduna, mu masu yabo da godiya ne zuwa gare shi. Addu'a ta tafiya na da matuƙar muhimmanci mu yi don Allah ya sauwaƙe mana wahala kuma ya ba mu dukkan albarkan da ke cikin tafiya ɗin nan insha Allah.
Babi na 97, na'am.
دعاء دخول القرية أو البلدة. اللهم رب السماوات السبع وما أضلل، ورب الأراضين السبع وما أقلل، ورب الشياطين وما أضلل، ورب الرياح وما أسألك خير هذه القرية وخير ما فيها، وأعوذ بك من أهلها وشر ما فيها.
دخول القرية البلد.
أو البلدة. السماوات السبع وما أضلل.
اللهم وما أضلل.
ورب الأراضين السبع.
رب الأراضين السبع وما أقلل.
الشياطين وما أضلل.
رب الشياطين وما أضلل.
ورب الرياح وما ذرين.
ورب الرياح وما ذرين.
أسألك خير هذه القرية.
أسألك خير هذه القرية.
وخير أهلها.
وخير أهلها.
وخير ما فيها.
وخير ما فيها.
وأعوذ بك من شرها.
وأعوذ بك من شرها.
وشر أهلها.
وشر أهلها.
وشر ما فيها.
وشر ما فيها. Du'a'u dukhul ya awil balda, addu'ar shiga cikin abin da Bahaushe ke cewa alƙarya, ko a ce in an ce garin alƙarya ne, me ake nufi? Birni, amma a wani lokaci ya ɗaukan ƙauye, particularly idan a gaba an ce awil balda, balda ɗin sai ya ɗauki city. Sau da haka alƙarya shiga ƙauye ko shiga birni. Wannan addu'a na da muhimmanci. Duk garin da ka zo za ka shiga, alƙarya ne, birni ne ko ƙauye ne, garinku ne ko garin wasu, to idan za ka shiga garin ka yi wannan addu'a. Idan ka yi, Allah ta'ala zai haɗa ka da dukkan alkhairin garin, ya kare ka daga dukkan sharrin da ke cikin garin. Wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci mutum ya karanta lokacin shiga cikin gari ɗin. Shine Allahumma rabbas samawati saba, ya Allah kai ne mahaliccin sammai bakwai, wa ma azlalna, da abin da waɗannan sammai guda bakwai suka inuwantar. Hadithin ɗin ya cikin littafin Imamun Nasa'i rahmatullahi alai na Amalul Yawmi wal Laila, a shafi na 547 ya kawo addu'a ɗin. Sahabin da ya ruwaito kuma shine sahabi mai suna Suhaibun Rumi radiyallahu an, ko kuma a ce Suhaib bin Sinan ar-Rumi radiyallahu anhu, shine rawil hadith ɗin. Don haka ya Allah kai ne mahaliccin sammai guda bakwai da abin da suka inuwantar, wa rabbal ardin asaba wa ma aqlal, kuma kai ne mahaliccin ƙasai bakwai da abin da suka riƙe kamar na bishiyoyi da gine-gine da makamantansu. Wa rabba shayatin, kai ne ka halicci shaidanu, wa ma adlalna, da abu waɗanda suke ɓatarwa, daga kalman dalla ne. Sannan kuma wa rabbar riyah, kai ne mahaliccin iska da ke kaɗawa, wa ma zaraina, da abin da suke kaɗa shi ko suke tsirar da shi. Tsirarwa kaga photosynthesis kenan ko? Don a ciki akwai carbon dioxide da ke taimakawa wajen photosynthesis. Allah muna roƙonka alkhairin da ke cikin wannan gari, wa khaira ahliha, da kuma mafi alherin ma'abokan kantan cikinta. Malamai suka ce su ne malamai. Duk garin da kaje mafi alkhairin mutane a ciki su ne malaman addini da kuma wa khaira ma fiha, muna roƙonka alkhairin da ke cikin wannan alƙarya. Neman tsarin ka min sharriha, daga sharrinta, wa sharri ahliha, da sharrin ma'abo ma fiha, da kuma sharrin da ke cikinta. Allah ta'ala ka kare mu daga wannan.
Duk garin da za ka yi sai ka karanta wannan. Daga cikin rihilat na karanta, na tuna akwai rihilatu Shankiti ma. Shankiti shine mai littafin bayan fi idahil Qur'ani bil Qur'an, wannan mashhurin Qur'ani. Shi ya fito daga Murtaniya zuwa Saudiya, sai dai shi albishirinku zuma dai ba goro ban kace goro ba na cin goro, sai dai ka ce zuma. To zuma ɗanɗana. Shi dai albishirinku ya shigo Najeriya. Rahmatullahi alai ya shigo Najeriya. Ina tuna a littafin ya ce Bulato, amma da yake lokacin da zai tafi Saudiya, don daga Mauritania ya fito ya shiga Senegal, ya ƙetare ya zo wajen Nijar, ya shigo Najeriya. Daga Plateau ya ce ya wuce har Maiduguri, ya shiga Chadi, Sudan ya wuce. To shi ma rubuta littafi. To a nan ina tuna ya ce ya shigo Najeriya, ya shiga Maiduguri, amma bai kira Gombe ba, amma ina da tabbas dai dole ya fita cikin Gombe. Eh, wannan ba wani da barbaru. Eh, dole sai ya fi ƙasar Gombe. To ya kai ya kuma dai bari na yi kara, kuma ina ga dole sai ya shiga Bauchi. To wanda to ya ce ya je Maiduguri, ta ina ya bi? Ya bi Bauchi. Daga Bauchi ai ko ta jeji ka fasa, in ka ce za ka biyo ta Darazo sai ka shiga Dukku, kuma sai ka shiga ƙasar me, ƙasar na faɗa before ka wuce, ko ta jeji ne. So dai ba yadda kuka iya wannan ma ko in akwai mai musu na ji kun yadda bai dai faɗa a littafin ba, amma ni na insha Allah ku ya shiga. Za ka gane an ci gaba. A yanzu a arewacin Najeriya, daga cikin garuruwan da suka fi kowa iya larabci da kuma harshen larabci bayan ta Borno, to ina ga Plateau na ciki. Tasirin malamai da suka yi karantarwa da tasirin makarantu da aka buɗe irin Albayan, Al'iman, da malama da suka karanta sama da shekara 50-60, yana cikin garuruwan da za ka ga mata da iya larabci, ba ma larabci, da iya turanci. Jihar Plateau na cikin mata turanci tun daga jami'a aji ɗaya ko biyu, suna cikin da suke zuwa sun iya turanci tun aji iya wa'azi. Amma wancan lokacin da ya wuce, ya ce da ya sai rasa ma wanda zai larabci da shi. Larabci lokacin ya rasa zai yaran shi kuma ya fito zai wuce. To amma yanzu da zai zo, insha Allah sai ɗaya da ke larabci a Plateau, wanda yake bayyana maka ci gaba da aka samu lokacin don babban malami ne. Tafsirin dai tafsirin Ƙur'ani da alam, abinda nake zato duk duniya ba wanda ya kamar nasa iya fas fi idahil Qur'ani bil Qur'an, kaga abun al'ajabi. Malamin da na ga yake gan shi shine Sheikh Sayyidi Muhammadu Amin At-Tantawi, a Sheikh Tantawi. Saboda akwai Sayyidi Imam shi ma dan wannan Sayyid At-Tantawi kuma dan Misra ne. Shine wanda na gani ido da abun al'ajabi idan yana magana akan Qur'ani. So duk waɗannan Tantawi shi ido da ido ba mun rayu da shi lokacin yana Sheikhul Azhar, lokacin ne mufti diyaril Misriya. Amma Mukhtaru Shankiti ba mu mun dai tasirantu da takaddunsa da rubuce-rubucensa. Balarabe ne amma asali ɗan ya karantar har a jami'ar musulunci. Yana lokacin da Sheikh bin Baz rahimahullah yake na University of Madina, alhamdulillah, jami'ar da Allah ya mini baiwa da zuwa can na karanta. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi tatimmu salihat. In ana jaraba na ɗalibai, ana sa malamai su zama invigilators haka ko zama supervisors. To shi yana ana jarabawa sai a sa shi invigilator na ɗalibai. Ɗalibai suna jaraba, an ka karanta wata tambaya ka gagara amsa, an ka kira shi, akara makalla, Ban gane ta maka bayanin amsan sai ka rubuta. In wani ya kira shi ma ni to ɗalibai suna sha'awan a bashi dama ya zama invigilator a jarabawa. Kansa wajen Sheikh bin Baz, Allah ya ji kansa, ce fa gafa abin da yake shi invigilator amsa yake bayar. Malam ya kira shi ya ce an ce in ka shiga jarabawa ba da amsa. Ya ce a'a, fatawa suke nema a wurina nake musu. Sai malam ya ce to amma fa jarabawa ne. Sai shiru ya ce ko ba to ni abin da ke ban tsoro kar su tambaye ni ban amsa ba na je filin da na ɓoye ilimi. Innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wa bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumullah. Wani aya, wani sura, aya ta nawa? 159. Illal ladina tabu kenan. Ala ayi halin, abin da yake jin tsoro ita ce wannan aya, kar ya je shi filin kiyama Allah ya da suka ɓoye ilimi. Sai ya ce to ai ana yin jarabawa ne. Ce to wannan jarabawa na duniya ba ni ganin zai zama uzuri gare ni gaba ga Allah, don ni tambaya suka mini kuma ina tsoron Allah ya kama ni da an tambayar na ki ba da amsa. A lokacin sai aka ce to a cire sunansa a cikin masu invigilation a huta. Wanda yake tsoro kenan, kar a jarabawanku na duniya ya zama yayi wa Allah laifi. Allah ya ji kansu, Allah ya ba mu ikon koyi da ayyukansu na ƙwarai. Sai babi na
دعاء دخول السوق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. دعاء دخول السوق.
لا
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
إله إلا الله وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
يحيي ويميت.
يحيي ويميت.
وهو حي لا يموت.
وهو حي لا يموت.
بيده الخير.
بيده الخير.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير. Du'a'u dukhuli suq, addu'ar shiga. Idan ka je zaka shiga kasuwa ana so ka karanta wannan addu'a din. Sai kuma mu kiyaye, tana daga cikin addu'a da tafi kowace falala da na sani a falala, wai ka samu dai daraja a baka yi wani aiki na kirki ba, maybe kasuwan ma da kaje sayan soɓo rodo ne, kai watakila ma ziyara ka yi. Hadithi na Umar bin al-Khattab, darajar karanta addu'ar ga wanda ya shiga kasuwa, hadithin Ibn Majah, hadithi na dubu. Fiyayyen halitta as-Sadiqul Masduq ya ce wanda ya karanta ta za a ɗauka alf alf marra, za a rubuta masa lada marra, za a kankare mar kurakure alf alf. Duba fa falalan, kataba lahu alf alf daraja, daraja dubu dubu. An ce dubu dubu me ake nufi? Ko ka ce dubu sau dubu ya zama nawa? Zai kai miliyan 1. Don alf alf ɗin ba iya nufin taukidin dubun ba ne, dubu sau dubu lada za a rubuta miliyan, a kuma ɗaukaka darajarsa sau dubu sau dubu, miliyan 1. Za a kankare mar kurakure tsakaninsa da Allah dubu sau. Hadithin iya cikin Ibnu Majah na 2235, riwayar Umar bin Khattab ne. Ka je kasuwar ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku yumiit Wa huwa hayyul la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala qadir. In ka karanta wannan za dubu sau dubu, kankara kurakurai dubu sau dubu. La hadisin a cikin Ibnu Majah na 2235. Akwai kuma rasawa ana in an ce kasuwa, mu gane fa yanzu kuma bai takaituwa akan physical ko real market. Duk da ke amsa sunan kasuwa ya shiga ciki. Duk abin da za ka shiga ko online za ka sai kaya a Amazon ko Shopify ko eBay ko Alibaba ko Walmart ko kuma Nigeria Jumia ko Konga ko abin da ya kama da wannan, sai ka musulunci don saya da sayarwa a cikin halal ne a magana mafi inganci. Musulunci sun amince sayan kaya online halal ne as long as iya shaida shi, a gane shi, kuma ana iya gane ingancinsa. Akwai kuma abubuwa da in ka ce iPhone 13, ai kowa san yayi yake daga kamfanin iPhone. In kowa ya san yadda yake. In ka ce mota nau'i kaza, ai an riga an santa. Ba da hannu wanda wani ya saba wani ba, a abubuwa ne a zahiri. Kuma brand din, kuma in ma ka saya akwai warranty, in akwai matsala a jiki ana iya mayarwa a canja. Kamar musulunci sun ce virtual market ko e-commerce market ko market duka ɗaya ne da real market. Ai wannan shine fourth revolution, shine the creation or the invention of the virtual world. Akwai virtual world ko digital world. Da mun san akwai physical world, akwai biological world, to yanzu akwai virtual world. Fusion da interwoven na physical world da biological world da digital world shine abin da ya kawo fourth industrial revolution. So da haka ita ma duniya ce ta inda za ka iya gane abubuwa duka ɗaya ne. In yau aka ce ga wani online platform masallaci ya buɗe, wani sai ya ɗauki kuɗi ya ce ga ₦10,000 gudumawa, kai kuma sai ka shiga account ɗinka sai ka musu transferring 10,000 naira, kana da lada ko baka da shi? Akwai bambanci tsakaninka da shi? Duka kuɗi kuka baya ɗaya ne. Idan an ce ganin tsiraici haramun ne, wani sai ya kalli masu wucewa da tsirara akan hanya, wani sai shiga online sai yana kunna bidiyo na tsiraici yana gani, da bambanci? Duka tsiraici ne. Ita wannan virtual world extension ne na physical world ɗin. Shi yasa kake iya zama ka ɗauki Ƙur'ani virtually, digital Ƙur'an, ka karanta kuma ka samu lada. Ba mai inkarin duka harafi ɗaya lada 10 ne. A nan in mun zo muna Hisnul Muslim, wani iya riƙe da littafi, wani waya sai yake buɗe ya karanta. Me yake karanta? Digital copy. So idan ka shiga koda irin virtual world ne, za ka shiga ka sayi abu, sai ka karanta addu'ar shiga kasuwa, insha Allah Allah zai baka wannan lada din. Malamai suka yi ijtihadi cewa ai extension ne kuma kasuwa ne, kuma ko a lafazin shari'a sunansa kasuwa. Kana iya zuwa bankin musulunci ka buɗe account kuma ka yi transaction su online. Shi wannan ba halal ba ne? Halal ne. Mafu mutane da dama sukan yi asara na karanta wannan addu'a idan suka shiga virtual market ko e-commerce marketplace. Yanzu ai digital ma tana dominated. Yanzu ka ɗauki Amazon misali, everyday ana iya kaya approximately a Amazon sau miliyan 11. Gaya mun kasuwa ɗaya da ake zuwa yi odarin kaya sau miliyan 11 a cikin awa 24. Delivering packages a kowace rana approximately package miliyan 1. Wannan ba kasuwa ba ce? Kasuwa ce. Mafhum? Tayyib. So da aka digital world ko virtual world, hukunce-hukunce da physical world ɗinmu kusan kashi 90 cikin 100 ko sama da haka. Wuraren da ke da bambanci 'yan kaɗan ne, in akwai munasaba gaba za mu yi magana. Muke mu wannan addu'a muhimmiya ce in za a shiga: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyul la yamut bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Insha Allah in zaka shiga kuma ba sai kasuwar Wuse ko Garki ba, ko da shopping mall zaka shiga an kai yayi.
Waɗannan shopping malls da ake da su a Abuja ne, Sahad ne, H-Medics ne, sai wanne? Eh? Bakan Gizo ko ma wanne ne, kar wani ya ce ba a kira kasuwarsa ba, to ba marketing muke ba. Misali da duk wani shopping mall da ka sani a kowane gari, su ma ana buƙatar shiga don shopping ne. So yanzu a shiga sai a karanta. Mafhum? Tayyib, na'am. Babi na 99, saura minti nawa? Saura minti. To sai ka karanta babi ɗayan kawai sai mu tsaya a kai.
الدعاء إذا بسم الله. الدعاء إذا تعس المركوب.
Addu'a'u idza ta'isa al-markub. Bismillah. Wannan hadisi ne na Usama bin Umair radiyallahu an. Riwaya ne na Imamu Abu Dawud da iya cikin Sahihu a Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai a volume na 3, namba na 400 da fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, idan kana kan abun hawanka sai abun hawan yana ɗan gardama kamar jaki ko mashin ko mota. Ni da na yi Vespa na san gardaman abun hawa Vespa sosai. So duk wanda ya Vespa ya san matsalan plug ko? Sai ta amsa wuuu sai ta mutu shikenan, to ta ci plug. To ni na yi Vespa kuma na yi makanikancin mashin kamar yadda na gaya muku, ba wai ɗinki kaɗai ne ba, a sana'ar hannu na yi makanikanci. Na yi makanikanci. Ga Malam Isa a zaune injiniya, maybe shi bai sani ba, kusa da gidansu na yi makanikanci. In mutum ya fito daga anguwarku ya ƙetare ya taho ta gefen Jeka da Fari, akwai wani makaniki Alhaji Hassan a gangare inda aka yi masallaci yanzu gabar da ku, ka gane wurin? Na'am? So na koyi makanikancin mashin a wurinsa. Na je na yi wata 6 don na koyi gyaran mashin. Ina ɗinki na bari na je na koyi mashin, sannan na koyi gyaran wuta, electricity. Sannan na koyi woodwork, carpentry kenan ko? Wannan kuma a vocational training center na koye su. Muna gaya muku ne, kar ku gan mu a zaune haka ku ɗauka kawai wannan kawai ba abin da suka yi a rayuwa. Ba mu kai magabatanmu ba, amma kuma ƙannenmu mun fi su ƙoƙari, Allah ya sani. Ran da aka fara kai ni gonar malami na ban kai shekara 6 ba a duniya. Na tafi gona noma dalilin haddan Ƙur'ani, kuma na taka da ƙafa muka je har can Tumfure gona, daga anguwarmu zuwa wurin akalla kilomita 4 ko abin da ya kama da haka. Ban kai 6 years ba na tafi gona. Kuma ran da na fara zuwa gona na ci karo da kunama a gona. Dalilin haddan Ƙur'ani. Ba da yaran yanzu masallaci kake zuwa da AC a kunna maka, kuna karatu a AC da fanta, wani wahala aka sha. Mun tashi muna haddan Ƙur'ani muna 'yan ƙanana, a gindin wuta ake hurawa. Ku yi karatun safe, ku yi na rana, ku yi na yamma. Tsakanin magariba ma sai an yi karatu. A zo kuma a yi jadare daga ƙarfe 7:30 ko 8 mu fara sai 11 dare a kammala. Mu kwanta 3 na dare a taso mutane a ce za a yi tashe. Har asuba ake karatu. Wanda bai yi shekara 5 ko 6 bai yake wannan ka ce bai yi abu a rayuwa ba. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka in ka hau abin hawa in yana gardama sai a ce bismillah. Ko da abin hawan nan na halitta ne na Allah ko kuma na'ura ce wacce Allah ya ba wa ɗan adam fasaha ya kera, sai a ce bismillah da sunan Allah. Duk abin da ka nemi taimakon Allah a kansa, Allah zai taimake ka. Wannan kuma yake bayyana mana in abin hawa sai ka nemi taimakon Allah, to kar ka yi barazana ka ce ni fa na fi ƙarfin mace ko ni na fi ƙarfin kaza. Ba a haka, ka ce Allah ya taimake ni dai. Ya kar ka zo gaban mu ka yi barazana ka je gida a saka tsallan kwado. Saboda maza muna da wannan barazana, sai mu ce mace ni fa na fi ƙarfin mace. Inda za a yi rekodin a kai gida kuwa da kuka zai shiga. To mu dai ba ma cin wannan bakin. Allah dai ya taimake mu akan zama da su lafiya. Allah ya ba mu ikon kiyaye haƙƙin zafiya. Mun fi ƙarfin su ne? Bakin mu alaikum. Allah dai ya sa a zauna lafiya.
Allah ya zaunar da mu lafiya. Ustaz, ko kafi ƙarfin su ne kai? Ya ji aramma ya ce ya fi ƙarfi. A'a, ya ce bai fi. To ya aramma ya ce shi ma Ustaz Umar ya ce bai fi ƙarfi ba, shi ma taimakon Allah yake nema. So group ɗin mu ɗaya, ba ruwanmu da wanda suka ce sun fi ƙarfi. Mu neman zaman lafiya muke nufi. Salama salama. Allah ya zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.